Masu kallon mu, suna Abubakar Arif Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma an zaka muna birnin Lagos ne tare da Ciyaman Dan Liti a birnin Kano. Ya baro jami'a ban ciyaman, ya suna wannan makarantar tukunna? Na san jami'a mun barewa ya an shi matsayin primary shi na shigo. Ya sunan wannan? Ka faɗa da bakin kowa ya ji tukunna.
A to, ai wannan ita ce kuma jami'a ta biyu.
A jami'a ta biyu ce wannan?
Eh, ta biyu ce, jami'a ta biyu.
Saboda muna gidan wato ciyaman na ƙasa da ƙasa. Bari mu fara kai tsaye tunda ba baƙo ba buƙatar in gabatar da shi. Captain, kuma zan iya cewa ɗalibi mai hazaƙa a jami'a ya shiga injury wanda a gaban 'yan kallo kai bayani, amma yanzu waƙa a bakin mai ita daɗi. Ina so kai maimaita wannan jawabin, sai in ina tambayoyi da kuma wanda 'yan kallo ke shi, sai in ƙare yanzu. Me ya faru da captain?
Na farko, abinda zan ce, muna gode Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai. Shi gishirin dambe a wannan iskar da take garawa zai ta samu matsala.
Ga 'yan kallo ba ni ba.
Gishirin dambe.
Eh, 'yan kallo suna ji.
Ka san kowane lokaci akwai gishiri na dambe. Gishirin dambe shine ya ba samu matsala. Kuma duk duniya waɗansu an san da cewa dole ne dan wasa zai samu injury. Idan ba injury ai babu wasa. Duk wani combat a duniya, ko rawa kake, sai ka samu.
Ana samun hatsari.
Ana samun hadari. Amma wasu daga ciki na ga a Najeriya waɗansu suna magana cewa ai Jifa ne, ko gurmaɗa ne sun jefa, ko kudawa ne sun jefa.
jifa ce.
Babu ɗan wasan da baya samun injury. Abin da ke damun yan dambe a lokacin da, idan ka samu injury sai a ce hannunka ya sauka, baya iya komawa ka je kai wasa. Babu gata irin na yanzu. Yanzu a cikin wasa akwai gata. Na farko, da ba amfani da likita. Irin wannan jahilci sai ka ji an ce ai hannun mutum a yanzu kenan ya fita, ya daina wasa. To yau da gobe ne kana yin wasan yana sa'ara sauka, ko da gobe kana baka huta ba, kayi rauni, ya kamata ka warke sannan ka dawo filin daga. To wannan babu mamaki ba ne, babu dan wasan da baya iya samun injury.
Da gaske ne a daɗin akan iya samu ɗan dambe ya addabi wani a mai irin wannan ɗan? Da gaske ne akwai koko ne kawai canfi?
A to ai ba akwai, ka san an ce maka komai da zo na jahilci na da.
Amma da nufin na ɗin an yi a da, ana yi da ɗin.
Ai ba wani wasa na ce maka a duniya wanda ba shi da injury.
Na yadda. Ni abin da ke so, camfin da ya kawo da abin da 'yan kallo suke ɗauka cewa kila wasu suke maɗan, na ce da a tarihin baya an samu da ai waɗanda
Babu, ai babu wani abu a duniya wanda zaka ce a'a wai an yi wa da wani abu. Ana iya yi kuma ana iya yi. Amma yanzu kai da kanka ce Adamu to ka nemo wanda zai yi asiri hannun wane ya saukai da yin dambe, baka san zaka nemo shi ko miliyan 100 zan baka.
Babu.
Allah shi ke baka dama kuma shi ke karɓa daman nan. Kuma kowanne akwai sanadiyar da zai, ko ƙwallon kafa ne akwai sanadiyar da zai sa ya daina yin ƙwallon, balle dambe. Ko balle dambe shi combat ne, ka buga an buga. Abu ne na rayuwa da cewa kana so da rayuwarka da wani. Kuma idan kula ba dambe ba boxing ba ne. Boxing shine da ga an nauke hannu ana haka. Shi ba dambe ja za ka yi.
Miƙa hannun ake.
Ja za ka yi kamar danko ne ka ja. Yanzu bindiga ta harbe ka, ai ka san yanzu nan za ka yi part, za ka je abu na ɗanka. To yanzu da danko ma sai aka harbe ka, sai ka ce Sai ka ce ai jiba ne ko menene.
Jifa ce.
Amma ja ake yi a saki.
Mu taɓa gurin matsa da ake wani su ne a cikin wannan zargi da kai za mu haɗu mu taɓa su. Su ake zargi yanzu, ake tunanin cewa a irin zargin ko jita-jitan da ta zo, duk da ba gaskiya ba ne ba, su aka zarga. Kana ganin cewa kaftin yawa gurin ma ɓannar da za ta kai har fara musu wannan zargin in mata ta kana ganin ya musu ɓannar da har za a iya masa, ko kuma kawai kana ganin a tarihin nan bai yi ɓannan ma da ya kamata a ce har za a ɗora wannan wato zargi a kansu ba?
Ai ba wannan ba ne. Ai duk wanda ka je, in ka je an yi barna, ai ba ai ba. In ka ji an ce an yi wai ya musu barna, to ba magana barna ba, ai shi zaka ce maka gishirin dambe.
Da bakin ka ce shi ba, amma ina so in ji ne ya bugi gurma, bari ma Hausa, ya bugi gurma da dukan da kake ganin Yawa, To mu je.
Kana sauri. Sauri kake yi. Ita kuma magana ba ta ba abu da sauri. Duk abu da ka sani is record ake bi. Tarihin menene yake faruwa daga wuri kaza. Duk Najeriya a shekara 4 ko shekara 3 babu yayi wanda yayi damban da Ramadan yayi a Najeriya.
A ƴan ajin su ko gaba ɗaya?
Duka ma Najeriya gabaki ɗaya ka turka ce wannan wanda zai tsaya yau ya maka dambe, gobe ya maka dambe, jibi ya maka dambe, gata ya maka dambe, babu shi a Najeriya. Kuma ka tana shekarun baya ba shine ya ɗauki high goal scorer da wani kisa 90 da wani abu. Ka gaya mai za a yanzu yan damben zamani wanda za a ce wai gashi nan ka zo kana dambe a ce wai a shekara ka kisa 90 da wani abu ko 80 da wani abu. A dole sai ka tsaye da ƙafafuwanka.
Kana damban kuma kula ko har goal scorer ake samu, baka ga ba a samu babban dan dambe wanda aka ce wannan babban dan dambe ne ya zama high goal scorer, ya ce ya yi tsira da kisa 100 ko 80. Yanzu kadara wata dan banza ya yi ya tsira da bara da aka yi, ya tsira da kisa wurin 90 da wani abu. A wani babban, ba wani babban dan dambe a Najeriya wanda babban dan dambe ne wanda zai ce ma ya samu high goal scorer. Duk ka samu, sai dai ka samu yara matasa Masu tasowa wanda suke ƙoƙarin samu suna.
masu tasowa.
To amma duka ciki in ba Ramadan ba, wane ne wani dan wasa ne ka gani wanda ya je ya tafi da kisa har 80 da wani abu a shekara? Kuma da kanka kai kanka ka shaida bambarewa ta shine zaka ɗauko ka zo ya maka dambe yau, ya maka gobe, ya maka jibi. Kuma idan baya jin daɗi ko baya bugewa ya sai
Ba zai ba. Na mun fahimci da yan kallo cewa gishirin dambe da akwai wani abu da ba gishiri ba, zan iya ba da wannan suna idan har za a iya cewa an yi wannan kisan. Kafin mu je Ramadan zai fara dambe da abin da likita ya ce, duk da ka faɗa a wannan baya. Ya kake hasashen duniyar dambe yanzu, ganin cewa mai bugu da wanda ake buga ya sauka ko ya tafi hutu? Saboda dama kusan kamar yadda kace gishirin ne, in ba za a ci abinci sati 2 aka baka ci abinci ba gishiri, a wannan yanzu zaka cikin kawai abu. Ya duniyar dan ba ta tsinci kanta a ciki, ganin cewa a yanzu haka kenan ina maka magana, musamman ajin da suke buga aji dambe da Ramadan, ya kake hasashen za ta kasance? Sannan ya yan kallo za su ji ganin cewa Ramadan ya sauka na waɗannan lokuta da aka bashi na wato haban hannun shi da wani, ya kake hasashen duniyar dambe?
To ai ba magana duniyar dambe, magana ce ta hangen nesa da lissafi. Ko kai Adam Huntuwa ka san da cewa yanzu ɗan damben ba dambe suke ba. A cikin wata ɗinsa cikin daga kilo 60, daga 55 zuwa 60, ka gaya mana wane ne yake maka dambe yanzu yau da gobe? Ba wanda yake dambe yau da gobe. Wannan Bagon Zayano kaga yana ƙoƙari, saboda Bagon Zayano shine kamar yake rakawa yana yin damben. To shi ma gashi ya samu injury. Amma duka abin da ake so dambe yau kai ko a Lagos kake ko a Mator kake ko a abin da kake, ya zama da cewa kullum zaka yi dambe, za ka kawo wa masoyan Karzol.
Kafin ka tsallake, samun injury daga Bahagon Zayyanu na nuna a daidai wannan lokacin da ake magana na nuna cewa kenan kowa zai iya samun matsala. Sannan kuma kenan in har za a zargi cewa kila gurin maɗa su ne suka jefa Ramadan, kenan za a iya jefa, za a zargi wasu gidan shi ma da cewa su suka taɓa Bahagon Zayyanu, tunda injury injury kowa ya samu gatsuri. Wannan na nuna cewa kamar yadda ka faɗa a baya kenan, magana ta tabbata cewa kowa zai iya samun matsala idan yana wasa.
Kuma injury Bagon Zayyano ya ma fi Na Ramadan.
Na Ramadan. Gaskiya ne.
Saboda shi magana ce ta haƙori, kuma an doki haƙorin ya tsage. To kaga ai magana ce ta injury, amma duk kowa yana iya warkewa.
Na'am, to mu je magana. Dama ina son wannan magana ta tabbata cewa yan kallo su gane cewa kowa zai iya jin ciwo a wasa, kuma kowane irin wasa na duniya. Na'am, kana ci gaba da lissafin matasan da suke iya damba da, amma ban ka kira yan mage ba.
Eh to gaskiya daman a Najeriya yanzu mutum uku ne. Ka ce ba Yan ajin su, kuma kowanne daga cikin su ba wanda za a watsa masa rabi ba.
yan ajin su.
Bagon Zayyanu, Yar Mage, sai Ramadan. Mai raka sai Alasa. To kuma shi Alasa problem ɗinsa bai iya kwantar da hankalinsa. Idan kana lokaci, ko Messi da ya baro Italiya da ya zo Barcelona, sai da ya tsaya tukunna ya nemi ya girke tukunna, duk wani record ya same shi. To amma shi yau yana nan, jibi yana can. Ya tsaya a Lagos, ya tsaya a Lagos, ya yi abin da zai yi, Ya riƙe ta.
Ya riƙe ta.
Wata rana kuma sai ga nan ake gane cewa wannan fa professional ne. In ka bar inda kake riƙe ka koma wancan kuma ka ƙara riƙe wani wurin, Sai ta bunka.
sai ta bunka.
Dan baya wanda suka yi dambe irin su na Dutsen Mari, ka san ba wanda zai ce ma duk ɗan dambe ba wani wanda ya kai kamar na Dutsen Mari, ni dai a wurina. Saboda na Dutsen Mari shine zaka zo ka kama shi dambe, gobe ya buge ka, kuma gobe ka zo yin fasa ya ƙara ma, kuma ya rantsuwa da buge kuma ya zo buge ka. Kuma kan gani za kashe kashen da yayi, ya yi kashe kashe fiye da yadda baka tsammani. Kuma kowa duk mai kallon dambe a Najeriya ya riga ya sani. Ba magana ji tsoro, sai dai maka ce karfa ne, ko ka ce je ka sai wando, ko ka ce duka wannan salo ne na cewa dan ba daɗi zaka kushe mutum. To a yanzu irin waɗannan babu wanda za su coke, saboda arziki yayi yawa. Gani kake in ka tafi can wurin zaka samu ta can. Kuma wannan kuɗin ba shi ne ba. Idan ana buƙatar ka a wuri, a gayyace ka, ka zo da mutuncinka da darajarka, ka yi abin da zaka yi. Yanzu kamar Ebola, ai Ebola ya dambe lokacin da ya zo Lagos nan, Lagos har yanzu ba taɓa cikar da aka yi zuwan Ebola Lagos ba, har yanzu ba a yi ba, saboda ana son sunansa, ana son sa, ana so a gan shi.
Ana Ganin shi a wani waje can daban da ya
Ana so a gan shi Eh, aka duro Lagos, ka zo ga al'umma.
Yaushe Ramadan zai dawo dambe? Masu kallo su sani, saboda masu ni ina an san wannan tambaya. Masu kallo an san tambayar da na sha samu ila a comment section, masu kira a waya ga Dan Liti, yaushe Ramadan zai dawo dambe?
Ai ka san wasu ma sun ce a mutu ba.
Ba mu wannan magana ba, ina son yi wannan magana.
To ai
Amma ko jiya na gani a airport ana gaya mace ga Ramadan ya gani, kuma za mu ga Ramadan. Bayan na kawo ciya ma zan kawo Ramadan kamar yadda aka saba, ai ba za a fasa ba, a tabbatar shi a dare. Yaushe zai dawo dambe? Dama wancan ai magana banza ce.
To ka san harkar likita, dokta ɗin da ya duba gani shine babba a jihar Kano, asibitin Birni, Dr. Hussein. Ba wanda bai san da ya kalle shi ma yayi dariya, ya ce to kai ya za ka ji injury kuma ka zo ka ci gaba da dambe?
Ka ci gaba da.
Ai sai za ka samu injury, ya kamata sai ka warke sannan ka zo ka ci gaba da dambe. To kaga muna sa ya bashi sati 6, tunda kaga hannun nasa a tsaye yake, ka gane, a tsaye yake, hannun a tsaye yake, bai lankwasa ba. Kan kullum a tsaye yake. To kaga lokacin sati 3, sati 3, sati 3 zai zama na cewa ya dawo kuma Ya duba, sannan kuma zo treatment ɗin hannun.
A duba.
Ka zuwa dai sati 2, idan wata 2 Allah ya yarda.
Amma yanzu mun ci sati nawa? Saboda mun ci sati nawa yanzu?
To ai kun kagara, ai kaga shi yanzu ai yanzu yau kwanan Yau kwanan ranar Asabar aka masa aiki, yau kwanan sa 8.
Mun ci sati nawa? Saboda a cikin sati mun ci sati nawa? Nawa ga Za ka iya tuna nawa ga saboda lissafin mu za mu riƙa kwanan wata mai isa. Sati nawa
Yau saura kwana 8, ta kwanan shi 8 kenan da farawa da yin masa aiki.
Masu kallo ma da sauran aiki a gaban fa, akwai sauran jira. Za mu jira, za mu jira kenan, sai mun jira.
Eh, to ai dole ne za ku jira yanzu ba, ai sai ku ɗauko waɗansu kuma ku ɗan yi pulling ɗinsu, ga sunan irin su. Kaga kawai shi ma ɗan mage ai bai da cikakken lafiya.
To yanzu
Shi ya bai da cikakken lafiya wannan tunda
yan dambe bari masu tasowa, musamman masu kallo yanzu, in ba kude ne kai ko ba are ne kai, in iyayen gidan yan dambe ne, a taƙaice ko in ce a dunkule a fakaice kuma ɗan suna cewa ku raini wasu in kun isa, kuma haka ke cewa.
A ai ba maganar reno ba.
To a ta ce mu kawo sai muka ce
Ai duba a Najeriya ko nan Lagos zaka zo ka ware, zaka ware yan dambe yara matasa masu tasowa. Zaka iya ware 50 wanda kuma su ne wata rana su zama wani abu.
To shi nake
Su zama wani abu. Da haka ba wani a ce tarbiyya.
To kenan hada ciyaman gidan dambe, baran ƙara ina ga su ne masu
To ai ba ma masu laifi irin ciyamomi na gidan dambe a Najeriya.
To yawa na ƙara da su.
Tunda ba ta yi wa a ce kana duk abin da kake sani in dai ɗiba kake yi baka tarawa.
Zara ba ta barin da mai malam Bahaushe.
Za ta ƙare. Amma before ka bai ya kamata yanzu dambe ya zama sport.
Babban wasa.
Ya zama wani abu a duniya, sport ne. Tun da gashi NTM da sauran Dambe Warriors da sauran wasu abubuwa daban-daban.
Kamfanonuwa.
Kuma to amma ya kamata a ce ana reno. Yanzu before Dambe Warriors ya kamata a ce akwai wani league, ƙaramin league da ake yi. Saboda shi ne zai fito da 'yan wasa. Dambe Warriors ba sa ɗaukar wasa sai professional. Kuma a duk a shekara a season suna cire mutum shida. Season ɗin nan da wata 3 ne, yanzu ya koma wata 5 ko? Eh, to duk shekara za su cire ɗan wasa guda ɗaya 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 ɗaya, za su cire guda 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 shida. To akwai a Najeriya su ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ki ɗaya suna renon 'yan wasa wanda su fito a ce ana samun mutum shida a shekara.
Wato da an tashi ne wa ce a shirya wannan sun shirya.
A shekara ana samu?
Ta yawan tambayar ku ce.
A wata kai ba za ka yi ba za tambaye ka saboda ba a samu. A ce a shekara an yi tournament an fito da wani 'yan wasa wanda aka ce wannan a shekara wani shege ya taso, wani ya taso, a shekara ba a samu.
Sai dai guda.
Sai dai ɗaya, biyu. Me yasa?
To yanzu ƙalubale ne.
Saboda me yasa? Ai kullum idan aka cire abu ita kanta na idan ba a yi wani league ko an je wani league academy. Amma yanzu just mu ne muke ce za mu ce a bari tunda mu ne wakilai na Dambe Warriors.
To amma kuma muna zargin ku da wani abu.
Eh.
Muna ganin kamar yanzu masu tasowa su kuka fi riƙewa da ƙarfi, kila har wani zai ga dan yaro na tasowa yana ganin cewa idan ya je ba za a nuna mai, wato ba za a bashi kila fili ba ya baje tashi bajintan, wato shi mai tashi shi ke taushe shi, in aka je ba za a gane shi ba, shi yasa ba kila bai ƙoƙarin kai shi wannan. Ba ganin cewa masu gidajen damban ku ne in kun ga wani tauraro shi haka ku shi kuke ɓatura gaba?
Ba a jami'a ba.
Na jami'a ta biyu muke fa yanzu.
Ba a jami'a ba.
Jami'a kowa na da free hand.
Mutum da muke a Najeriya kowa ya sani ba mu taɓa cewa wani ɗan wasa waje tafi wani wuri ya dawo ba. Ni ina gaya maka, ni sarki na masu harkar dambe a Najeriya, ba wani ɗan wasa wanda zai tafi wani gari In ce wani zo dawo, ka zo ka mun wasa, babu shi wallahi a Najeriya. Da lokacin yayi kaga ina kira wai ya dawo, to ai kawai in bar dambe.
Shi zai ga ya kamata, shi zai ga yana buƙatar
Wannan ruwansa ne, kafin ya tafi ma akwai wani. Ita duniya yayin da ka ce ka bari, lokacin wani zai zo. Kuma lissafi da tunani ana mutuwa, magana ce muke da kai fa mai ma'ana. Duniya tana kallo, idan ka sa duniya tana kallo. Kar mu dinga tafiya muna dawowa baya. Ka gane? Muna so akwai abin da yake cinwa damban Tuwa ƙwarya, kamar yadda ka zunguro, kai ka zunguro magana.
tuwa ƙwarya.
Saboda me yasa yara yanzu akwai wani yaro, yaron dan jihar Kano ne, kuma bayan dan jihar Kano bai fara damba ba, tun yana zuwa sai da fiya wata, yanzu ya shiga damba ce a ungun kuɗi, je ka cigaba da sai da fiya wata. Ya zo nan Lagos zai fara dambe, shi gurba shagon jirgi, kowa ya san yaron nan a nan Alaba ma yana ƙoƙari. Eh, to kuma amma Jos da ya koma gida, zo zauna kusa da iyayenka, za mu saka a makaranta. Kuma yanzu aka ɗin abin da ake masa a nan, abin da yake samu a nan, idan baya samu a can zai gudu, zai lalace. Amma can yanzu yana ƙara samun abinci, yana kula da iyayensa, yana mai to nan da nan da lokacin yayi zai ƙara fulin ne. Saboda zaman da zai kuma yana yawan tarbiyyar, ba zai samu tarbiyyar da ake so ba. Yau zai koma shaye-shaye, zai koma wasu harkoki na banza. To muna son mu ce akwai ire-iren su daban-daban. Idan kula ita jami'ar ai tana ɗaukar ɗan dambe. Su waye ɗan dambe? Za ka samu irin gasar irin su Sha'aban, irin su ɗan Makin, su waye duk sun fara damben amma ba su samu wani abu ba, ba san su ba, kuma ba jihar Kano ba. Saboda me yasa mu ba za mu iya ɗaukar reni ba? Idan ma ba ka yin wasan, za mu sallame ka ne ka ƙara gaba. Sannan kuma muna renon waɗansu. Bari in gaya maka, idan da ba dan muna samun sara a ƙasa ba. Eh, ka san idan kana kai wari dole sai ka samu sara.
Dama to shi ke ƙara ɗagawa.
Eh, sai ka samu sara. To wani sara yana ke dan martar ni'ima akan fito da ɗan wasan. Amma idan Allah ya yarda, muna nan muna nazari, muna lissafi, za mu ɗauko ɗan dambe, za mu ɗan yi wani ƙaramin league wanda za mu fito, dinga fito da ɗan wasa before Dambe Warriors, mu ce muna fito da ƴan wasa irin daga ƙauye. Akwai su a ƙauyuka wanda suka ci gero suka ƙoshi, masu ƙarfi, ka gani irin sai hantara sa duk a wannan abin da muka litarabin muka fito da su.
Wato ko ba ko ba laya za ka ji tsoron daga
Muna da ƴan dambe da muka fito da su daga kuma akwai wanda sun iya damban ba za su iya wannan shashancin ba, ba za su iya yawo nan gari ba ana shan taba ko ana wani, ba za su iya wannan ba, daga gida sai wannan. To wannan laifin sai da jawo muna fito da su, kuma kuna kallo yan jarida.
Muna da
Zai zama kamar Kenya, ita Kenya kaga Kenya ba za ta taɓa cewa a ce ya mutum ya yi wata 6 yana tashi a Kenya na gudu ba.
yan kishawa take. Za ka wani.
Yanzu wani zai taso. To kamata a ce a dambe wani na tafiya, wani na tasowa, wani na tafiya, wani na tasowa, saboda muna da su.
Saboda lokaci. Za mu masu kallo, saboda lokaci, a hira ta gaba akwai saƙon ɗan lije. Ka san ni ina a karatu nake hango karatu. Za ku ji cewa a iya duniyar dambe ba wai damben kawai ake so ba, akwai maganar tarbiyya wato da ake koyar ɗan dambe. A hira ta gaba kenan za ku ji wannan. Sannan da tsari na shirye-shirye cewa me yasa ɗan dambe kila bai kai bai tashin da yake yi yake kwantawa, da kuma hanyar da zaka bi masu jin cewa kila ana fifita ko waɗanda suke tashe ne ake fifita su, duk za ku ji ta yadda ake wata duk inda za mu cike wannan gibi. Amma a hira ta gaba, saboda ƙarancin cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. A hira ta gaba wato da ciyaman ɗin za mu ji wannan abubuwan.
Yadda ka faɗa, ka tunani waɗansu ne suke zuwa su dama akwai ƙungiyoyin damba a Najeriya wanda ku da kayi suke bi kawai su benefit ɗin kuɗi kawai suke so su gaskiya haka bai tashi
Shi yasa nace dama za mu ɗora akan Shi yasa nace a hira ta gaba, a kashi na biyu, za ku ji daga inda za mu ɗora haka. Suna Abubakar Adam Funtua, masu kallon mu.
Abubakar Adam.